To jama'a, barkanmu da warhaka daga nan ɗakin watsa shirye-shiryen BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan London. Ƙungiyar Taliban ta ce tana ƙara dannowa a Afghanistan, ta ƙwace larduna fiye da 10 a cikin kwana ɗaya kacal. Likitoci a India na neman gwamnati ta ɗau mataki saboda yawaita hare-haren da 'yan uwan marasa lafiya ke kai musu a lokacin annobar corona. Yayin da dakarun NATO ke hicewa daga Afghanistan, 'yan Taliban na ƙara yin kaka gida. Ƙungiyar ta ce ta kama larduna fiye da 10 tsakanin jiya da yau. A yanzu ita ke riƙe da kashi 1/3 na ƙasar Afghanistan ɗin. A waje ɗaya kuma an tabbatar cewa sojojin Amurka sun sulale daga muhimmin sansaninsu na Bagram ba tare da sun sanar da jami'an Afghanistan ba. Ga Mustapha Musa Kaita da ƙarin bayani.
Taliban na dannawa cikin sauri a ko'ina cikin Afghanistan. A wasu yankuna, sojojin gwamnati da ba su da wadatattun kayan aiki sun miƙa wuya ko kuma sun arce. A wasu kuma, 'yan gwagwarmayar sun fuskanci bijirewa mai tsanani. A yanzu ƙungiyar ce ke iko da kusan kashi 1 cikin 3 na dukkan gundumomi. Amma jami'an Afghanistan sun lashi takobin ƙaddamar da farmakin mayar da martani.
It's war, there is pressure, sometimes things work in our way.
Yaƙi ne, wasu lokuta akwai matsi, lamuran na yi mana daɗi, wasu lokuta kuma ba su yi. To amma za mu ci gaba da kare jama'ar Afghanistan. Haka kuma muna godiya ƙwarai da ɗimbin gangamin goyon bayan da mutanen Afghanistan suka yi. Akwai kuma mutanen da ke fitowa da shirin shiga aikin soji don kare ƙasarsu daga ko'ina.
Ready to join the forces to defend their country throughout.
Bagram shine sansanin Amurka mafi girma a Afghanistan. An kuma miƙa shi ga dakarun Afghanistan saboda kusan dukkanin dakarun ƙasashen waje sun janye daga ƙasar. Jami'ai a nan sun yi iƙirarin cewar ba a ko an karar da su ainihin lokacin da Amurkawa za su fice ba. Hare-haren saman Amurka sun kasance muhimman matakan daƙile hoɓɓasar Taliban. A yanzu za a dakatar da galibinsu. Har yanzu jami'an Afghanistan na ƙoƙarin nuna ƙwarin gwiwa.
This is war. In a combat, everything is possible. And nothing is stable.
Yaƙi ne, a yaƙi komai zai iya faruwa, babu kuma abin da yake da tabbas. To amma babban batun shine burin mutane ko na gwamnati shine ba sa buƙatar Taliban. A zahiri ba sa buƙatar Taliban, bisa tafarkin addini ma ba sa buƙatar Taliban.
From the religious type, they don't want the Taliban.
Saboda matsin da ke kan dakarun Afghanistan a daren jiya, Tajikistan mai maƙwabtaka ta umarci tura ƙarin dubban dakaru zuwa kan iyaka bayan da ɗaruruwan sojan Afghanistan suka tsallaka zuwa cikinta 'yan kwanakin nan. Mutane da yawa na fargabar cewa zuwa watan Satumba da kuma wa'adin janyewar dakarun ƙetare a hukumance, farmakin sojin Taliban zai ƙara ƙarfi ne kawai.
Ta za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasunsu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. Babbar jam'iyyar adawa Ghana NDC da wasu ƙungiyoyi sun gudanar da zanga-zanga yau a birnin Accra. Suna nema ne a kawo ƙarshen cin hanci da rashawar da suka yi katutu a ƙasar da tabbatar da tsaron dukan 'yan ƙasa. Masu zanga-zanga sun kuma yi kira a kawo ƙarshen yanayin tsoro da fargabar da ba a taɓa gani ba, wanda ke sa masu laifi na tawatayawa abinsu a Ganar. Farashin mai a duniya ya yi ƙaruwar da bai taɓa yi ba tun 2014 bayan ƙungiyar OPEC da ƙawayenta sun kasa cimma matsaya game da ƙara tono man. Farashin ɗanyen man Brent ya haura dala 77 akan kowace ganga. Jiya Litinin OPEC da sauran masu samar da man sun yi watsi da tattaunawa kan batun ƙara samar da man, duk da cewa ana matuƙar buƙatarsa a duniya. A Isra'ila, gwamnatin haɗin gwiwa ta sha kayi a ɗaya daga cikin manyan gwaje-gwaje na farko a majalisar dokoki tun bayan da ta hau mulki a watan jiya. Firaminista Naftali Bennett ya kasa samun isasshen goyon baya a ƙoƙarinsa na sabunta wata doka wadda ta hana Falasɗinawa daga yankunan da Isra'ila ta mamaye izinin zama 'yan ƙasar bayan sun auri 'yan Isra'ilar. A India, don farkon annobar corona an samu ƙaruwar hare-hare akan likitoci.
'Yan uwa marasa lahiya ne ke kwarma likitocin bisa zargin cewa ba sa kula sosai da masu jinyar. A yanzu ƙungiyar likitocin Indiya na yin kiran da a bullo da sabuwar doka don kare ma'aikatan lahiya. Ga Aisha Sharif Baffa da fasarar rahoton Dilip Sharma. To amma wasu abubuwan da za ku gani na iya tada muku hankali.
Sun yi amfani da abubuwa daban-daban, kama daga ƙarfe da katako da ma hannuwansu wajen duka. Saboda damuwar da suka shiga, waɗannan 'yan uwan wani mutum ne da ya rasu daga cutar corona. Suna huce haushinsu akan Dr. Siyoj Kumar Senapati a rana ta biyu da fara aikinsa bayan ya kammala karatu daga makarantar koyar da aikin likita. Wata ɗaya bayan dukan da ya sha, har yanzu bai manta da halin da ya samu kansa ciki ba.
Na tsorata sosai, sannan na ji kamar ba zan yi rai ba. Sun riƙa buguna a kaina, jini ya riƙa zuba daga hancina. Na yi ta roƙon su ƙyale ni, amma suka ƙi.
An tuhumi mutum 36 yanzu. A wasu lokutan likitoci sun riƙa yin zanga-zanga a kan titi. Suna ƙorafi game da har-haren da ake kai musu a lokacin annobar.
Ya riƙa ihu da yaren Hindi, "Ka kashe shi, kai ne ke da alhakin abin da ya faru. Baka ba mu kulawar da ta dace ba." Sai kuma ya soma jifa da kujeru na roba da kuma kujerar ƙarfe.
Babu wanda aka kama game da harin, wanda Dr. Reddy ya kasa mantawa. A lokacin da cutar ta yi muni a karo na biyu, 'yan uwan mutanen da suka mutu daga cutar sun lalata wani ɓangare na asibitin Apollo na birnin Delhi.
Manyan dalilan su ne rashin kayan aiki a asibitocin da kuma rashin wadatattun likitoci. Saboda waɗannan matsaloli ne yasa asibitocin ke fama da cunkoso. A sakamakon haka kuma sai ake yawan kaiwa ƙananan likitocin hari.
A watan da ya gabata likitoci a faɗin Indiya sun gudanar da zanga-zanga inda suka yi kiran da a samar da dokar da za ta baiwa jami'an lafiya kariya. Suna masu cewa an samu karuwar kai musu hari a lokacin annobar.
Many Indian states
Jihohin Indiya da dama na da dokoki akan kai wa jami'an lafiya hari. Amma ƙungiyar likitoci ta ce ba a cika tabbatar da ganin an yi amfani da dokar jihohin ba. Ƙungiyar ta yi amanna cewa wata sabuwar doka da gwamnatin tarayya ta amince da ita ce kawai za ta taimaka wajen dakatar da wannan rikicin. Indiya na da likitoci 'yan kaɗan ga al'ummar ƙasar fiye da mutum biliyan 1. A yanzu kuma ƙasar na faɗi tashin ganin ta kare su.
To a fagen wasanni kuma, a ci gaba da gasar cin kofin Euro, yanzu haka Italiya na fafatawa da Spain a wasan kusa da na ƙarshe a filin Wembley a nan London. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. Ƙasashen biyu na neman gurbi a wasan ƙarshe da za a yi ran Lahadi. Duk wanda ya nasara zai kara ne da Ingila ko Denmark waɗanda za su gwabza gobe a wasan kusa da na ƙarshen. A gasar tennis ta Wimbledon kuma, Angelique Kerber ta samu kaiwa zagayen kusa da na ƙarshe bayan ta doke Karolina Muchova. Tun farko a yau Aryna Sabalenka ta yi sa'a zuwa zagayen kusa da na ƙarshen a karon farko bayan ta samu galaba a kan Ons Jabeur 'yar Tunisia. Ta ɗaya a duniya kuma Ashleigh Barty ta doke Ajla Tomljanovic kai tsaye. A ɓangaren maza kuma Hubert Hurkacz zai kara da Roger Federer a quarter finals bayan nasarar da ya yi akan Dani Medvedev. To daga ƙarshe, yayin da aka soma jin ƙanshin zagayen ƙarshe na gasar ƙwallon ƙafa ta Euro, tuni wasu suka soma tuntuɓar masu duba don sanin yadda za ta kaya. Wannan karan ya hango cewa Italiya ce za ta samu galaba a kan Spain a karawar da suke yanzu haka a gasar ta Euro. Dukan hasashen da ya yi na zagayen kwata finals sun tabbata. Tsakanin Italiya kuma da Spain, karen ya zaɓi abincin Italiya ne akan na Spain. Kawo yanzu dai ba wanda ya ci ƙwallo tsakanin Spain ɗin da Italiya. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.